Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Yau mai karanta muku littafi mai suna Abin da Ka Shuka, wallafar Minat Indoma. Ba ƙaramar tsorata Zulaiha ta yi ba da jin kalaman da na yi mata. Tsawon mako guda haka ya zo ya ƙare, duk dare cikin tashin hankali da firgici yake samun Zulaiha. A kuma lokacin ne malam ya dawo ɗakina. Sabon shiri da sabbin asirai da ƙungiya ta bani na ci gaba da yi masa amfani da su. A yanda ya tsara kwana bibbiyu zai riƙa yi mana, kasancewar yau ba kwana na ba ne, gidan wata aminiya ta na nufa. Malam ne ya shigo gidan yana neman wani zoben sa na azurfa da ya yada. Zulaiha ta fito tana taya shi neman sa, kuma duk inda suka duba ba su ga zoben ba. Wani tudun ƙasa ya hango wanda ya ji har ransa bai yarda da shi ba. Me ya kawo tudun ƙasa nesa kaɗan da ɗakin amaryarsa? Ya jefa wa kansa tambayar. Ganin ɓata lokaci ne ya saka ta miƙo masa magirbi, ya fara girbe ƙasar. Babban abin da ya tayar masa da hankali, ƙaramar tukunyar ƙasa ce an rufe bakinta da wani jan ƙyalle. Da bismillah a bakinsa ya kwance ƙyallen. Layu ne birjik, an soke wasu da allura. Bai ɓata lokaci ba ya sa kananzir da ashana ya ƙone su. Shigowar da zan yi gidan na ga abin da Saminu ya aikata min. Ji na yi tamkar in ɗora hannu akan in fasa ihu. Sai dai babu dama. Gudun kada ya gane ina da hannu a faruwar hakan. Sai dai duk da haka ban tsira ba, domin na lura da irin kallon tuhumar da yake aika min tun bayan shigowa ta gidan. Tamkar ban san me ya faru ba, haka na ratsa shi na wuce, gabana na dukan uku uku. Sabon shiri na sake, domin na kula malam so yake ya kunyata ni, ko kuma in ce ya tona min asiri a idon duniya. Babban abin da ya tayar min da hankali na kasa zaune na kasa tsaye shine bullowar ƙaramin ciki a jikin kishiyata. A ranar na yi kuka wanda ban taɓa yin irinsa ba. Anya ko wannan ƙungiya zamana a cikin alkhairi ne? Tunda nake a ciki ba su taɓa ɗaukar wani ƙwaƙƙwaran mataki a kan kishiyata ba. Ƙarshe ma yau da aka haɗa zama saboda ni, sun ƙara tabbatar min da wannan cikin duk rantsi sai ya zo duniya. In ma suka ce za su yi wani yunƙuri a kansa, tabbas ba su hango hanya mai ɓullewa ba. Tashin hankalin haihuwar da Zulaiha za ta yi ya fi min tashin hankalin zaman da take yi a cikin gidan. Abin da na kasa samarwa da Saminu shekara da shekaru, yau ga cikin 'yan watanni wata ta zo za ta haifa masa magaji. A yanzu ma da ƙarfin asiri ke sakawa yana saurare na. Ina ga ya ga an haifa masa magaji, babu shakka zama bai ganni ba. Na shiga na fita na mallake Saminu, ta yanda na zama ni ce mai ƙarfin faɗa a ji a cikin gidan. Amma duk da haka idan suka keɓe yana samun kansa da son matarsa. Sai dai ban sauƙaƙa mata ba, da zarar aka ce gari ya waye, ita ce yin kaf ayyukan da ke gidan. Bana ɗaukar tsinke, hatta wanki na bana jin tausayinta. Haka nake haɗa kayana da na malam ta wanke su tas. Duk da kasancewar lokacin cikinta ya yi watanni 8, babu tausayi bare imani nake bata azaba ta fanni daban-daban. Duk yadda ta kai malam na tausayinta, tsoro na da shakkata ya saka sam baya iya yi mata magana ko kuma ya nuna yana jin tausayinta, sai dai ko a bayan idona. Lokacin da cikin Zulaiha ya cika wata 9 cif, ta bushe ta rame, kullum kuka. Ga ta ba uwa bare uba, a wurin dangin mahaifinta ta tashi. Su ma ɗin ba wani damuwa suka yi da ita ba. Sun san halin da ake ciki, amma daidai da rana ɗaya ba su taɓa zuwa sun yi wa mijin nata nasiha ba, bare kuma su yi mata kalaman kwantar da hankali. Haka take rayuwa cikin mawuyacin hali. Ranar da Zulaiha ta fara naƙuda, ba ƙaramar kaɗuwa na yi ba, saboda dukkan alamun da shugaba ta bani cewar namiji za ta haifa sun tabbata. Kashe yaron daidai yake da datse tawa rayuwar. Dole ne in bari ta kawo shi wannan duniyar. Bayan shan baƙar wahala ta haifo yaro namiji mai kama da ita. Kar ku so ku ga yadda malam ke rawar ƙafa, har sai da na fara tunanin anya asirin da na yi bai fara disashewa ba. Sai dai tsawar da na daka masa ce ta saka ya miƙo min yaron babu shiri. Ƙare masa kallo na yi, da gaske dai namijin ta haifa. Zan shayar da ku mamaki. Ba dai gani kike kin haifa namiji ba? Kin ƙara samun wurin zama ko? To kin gudu ne baki tsira ba. Zan mayar da ɗan ƙarƙashin iko na. Shi da jin tausayinki sai dai a bayan idona. Zulaiha, sai kin gwammaci kiɗa da karatu. Sai kin ji wa ma ya saka kika auri mijina. Na ƙarasa magana tare da kallon yadda ta yi ɗaiɗai a saman gado sakamakon baƙar wahala da ta gama sha. An yi zaman jego cikin damuwa da rashin sakewa domin na kasa na tsare. A lokacin kowa ya ƙara fahimtar irin zaman da Zulaiha take yi a cikin gidan. Ranar suna yaro ya ci suna Bashir, kuma shi ma ni ce nan na zaɓa masa sunan da aka sanya masa.
Kukan da ya ƙwace wa Inna Zulai ne ya saka ta yin shiru, ita ma iya kuka take yi tamkar ranta zai fita. Ji take yi tamkar a lokacin ne Zulai ke gana mata waɗannan azabobi. Hawayen da ke tsere a fuskarta ne ta saka hannu ta goge tare da ci gaba da bayar da labarin. Ta ci gaba da cewa tunda na ga Zulaiha ta haihu, na saka mata maganin da zai lalata mahaifarta ta yadda ba za ta iya sake haihuwa ba, sai dai ta ga ana yi. Haka ta ci gaba da rainon Bashir sai da ya shekara 5 na ƙwace shi a hannunta. Babu yanda suka iya da ni daga ita har malam ɗin. Tana ji tana gani yaro ya zamo tamkar ni ce uwarsa. Baya zuwa inda take sai dai idan bana kusa. Kasancewar lokacin ilimin boko bai yawaita ba, hatta makarantar allo hana shi zuwa na yi, amma duk da haka malam ke koyar da shi a gida. Bashir yana da shekaru 25 a duniya, ya kai matsayin saurayi, ga mahaifinsa da yake bi kasuwa suna kasuwancin hatsi. Cikin ikon Allah yaron ya taso da ƙwazo ga dukkan abin da ya sa hannu. Kafin wani lokaci an ci riba ta ban mamaki. Haka zai dawo kasuwa ya zazzage mata abin da ya samu. Sisi ba zai ba wa mahaifiyarsa ba sai dai idan bayan idanta. Ana cikin haka Zulaiha da ta jima da fidda rai daga samun wata haihuwar ta fara matsanancin ciwon ciki, nan fa hankali ya tashi. Na rasa abin da ke min daɗi. Ƙawata da ta yi sanadin shiga ta ƙungiyar matsafa wurinta na yada zango. Domin da taimakonta ne na mallaki Saminu, domin a farko bai yarda da aurena ba. Shawara ta bani in bata maganin zubar da ciki, ban yi wasa ba na zuba mata shi a cikin abinci. Jim kaɗan da gama cin abincin nata ta fara mimmiƙewa, tana roƙon na bata ruwa. Ruwan na ɗebo a gaban idonta na tsiyaye shi a cikin ƙasa. Na ce da ki sha ruwan nan gara na watsar da shi a ƙasa. Na yi mamakin yadda kika ƙara samun wani cikin, to zan ga ta yadda za ki haife shi. Na ƙarasa maganar ina kallon yadda ta mimmiƙe bakinta na fitar da farin kumfa. Lokaci ɗaya idanunta suka kalli sama, komai na jikinta ya daina motsi. Rana ta farko kenan da na ɗan razana da halin da na hango kishiyata a ciki. Sai dai rashin imani tare da rufewar idanu tuni suka rinjaye ni. Ki bar ta ta mutu, ko da ta mutu ai baki da asara. Shin ke ba aiki ba ne ya rage miki? Ƙarƙari malam ya dawo, ki ce kina ɗaki baki san me ke faruwa ba. Wata zuciyar ta yi saurin min huɗubar hakan. Aiko ban ɓata lokaci ba na yi na'am da wannan muguwar shawarar. Na shige ɗaki ina sauraron wanda zai fara shigowa. Cike da zallar mamaki na hango Bashir da ya shigo tamkar an jefo shi. Babban abin da ya ƙara tayar min da hankali shine ba ɗaki na ya nufa ba kamar yadda ya saba. Ɗakin mahaifiyarsa ya nufa tamkar wanda aka kunna wa remote. Kwala min kirar da na ji yayi ne cikin wata irin murya mai nuna zallar firgici. Ita ta katse min tunanin da nake yi. Faɗowa ɗakin yayi tamkar zautacce ko kuma mahaukacin da ya samu taɓin hankali. Inna, ki taimaka min. Iyata babu lafiya za ta mutu. Waɗannan maganganun da na ji ya faɗa su ne suka sa numfashi na tsayawa na wucin gadi. Kenan asirin da na yi ƙarewa ya yi ko kuma yau an samu ɓacin rana ne? Kul kika ce za ki ɗauki wani mataki a yanzu. Ko da asiri sai kina haɗawa da kisa. Baki san me ya dawo da wannan yaron cikin hayyacinsa ba. Don haka ki yi gaggawar nuna masa za ki taimaka masa. Bashar dai yanzu ya kawo ƙarfin da zai iya ɗauke mahaifiyarsa daga wannan gidan. Wata zuciyar ta yi saurin tunatar da ni haka. Ban ɓata lokaci ba na fito cike da ɓoye ƙunar da zuciyata ke min. Haka muka ɗauki Zulaiha da ke kwance tamkar gawa muka nufi ƙaramar asibitin da ke cikin garinmu. Gwajin farko ne ya kusa tarwatsa kwanyar da ke kaina, wani irin jiri na ji yana ƙoƙarin kayar da ni. Guba ta sha ko kuma ta ci a cikin wani abu. Sai dai cikin nata na nan cikin ƙoshin lafiya, babu abin da ya same ta. Wata likita mai ɗauke da mugun rahoto ta ƙarasa maganar tare da umartar malam ya biyo ta ofis. Mutuwar tsaye na yi, tamkar bishiyar da aka yi shekara da shekaru da dasawa. Bashir na kalla, ganin yadda kallo ɗaya zaka gane tsabar farin cikin da yake ciki ba zai ɓoye ba. Babu shakka na tafka babban kuskure. Barin cikin nan ba tare da ya ɓare ba. Kenan maganin da na bata na lalata mahaifa ba shi da wani amfani? Sannan maganin lalata cikin shi ma ɗin bai yi min rana ba? Lallai kam. Makon ta ɗaya asibiti aka sallame mu na koma gida. Taron ƙungiyar da aka sake yi ne tun kafin in warware musu damuwata suka bani labarin da ya saka baki na kasa rufuwa. Miƙewa na yi tsaye. Ina zagaye ɗakin taron tare da yi wa shugabanninmu sujada. Ni ce ɗauke da ciki a lokacin da na fidda tsammanin haihuwa, domin ga manyanta mun fara yi a lokacin ko ita kishiyata ban saka wa rai za ta ƙara wata haihuwar ba. Farin cikin wannan babban labarin shine ya saka na yi musu kyautar da ban taɓa yi ba, wato na mallaka musu abin da ke cikin kishiyata. Wannan kyauta da na yi ita ce ta ƙara ɗaga darajata a cikin ƙungiyarmu. A tare muka yi renon ciki, duk da malam ya yi matuƙar farin cikin nima na samu rabo. Labarin Bashir kuwa duk da ni yake kallo a matsayin mahaifiyarsa, hakan baya hana bayan ido na Ya ba wa ainihin mahaifiyarsa kuɗaɗen da ya ɓoye don kada in gani. Har ta kai in ya san bana gidan sai ya faki idona ya dawo gida su sha labari da mahaifiyarsa. A ranar da na kama su ban ga alamun firgici ko jin tsoro a tattare da Bashir ba. Kar ya riƙa kallo na. Duk da Zulaiha ta tsorata da ganin irin kallon da nake jefa mata. Haka rayuwa ta ci gaba da fita har Allah ya sauƙi Zulaiha lafiya. Ba ƙaramin daɗi na ji ba da ganin mace ta haifa. Ranar suna aka saka wa yarinya Shuhuda. Bashir baya yarda in dai yana gida ya rabu da Shuhuda. Haka yake ɗaukar ta ya zo ɗakina har sai ya yi bacci nake fusgarta in wurga wa uwarta. Babban abin da ya hana ni takawa Bashir birki shine ƙungiya ta sanar da ni murɗaɗɗen mutum ne. Duk da na mallaki zuciyarsa da ta ubansa, dole ne in riƙa taka tsantsan. Idan ba haka ba zan yi ba tsuntsu ba tarko. Wata 3 ne tsakaninmu da haihuwa. Sai dai tun bayan da na ga mace na haifa, annorin da ke zuciyata ya yaye. Kenan dai ni ba zan samu ɗa namijin ba? Tunawa da na yi, ko ba da ɗa namiji, ni dai ke juya gidan, sai kawai na kwantar da hankalina tare da shimfiɗa mulkin mallaka yadda nake so. Sai dai kwata-kwata Bashir baya ɗaukar Talatu. Na yi faɗan, na yi zagin, amma ina sai dai ya kwaso min Shuhuda kawai. Maganar auren Bashir malam ya zo min da ita, domin harshe idan abu ya shafi Bashir ba dai ya samu uwarsa ba sai dai ya zo gurina ya zazzage min maganar koma menene. Hankalina ba ƙaramin tashi yayi ba. Hakan na nufin zai yi aure ya je wata ta mallake shi? To ai ke ma mallake shi kika yi, duk da ga mahaifiyarsa nan a cikin gidan. Wata zuciyar ta yi sauran ankarar da ni. Ina ba zan yarda ba. Haka na shiga na fita sai na tabbatar da na lalata maganar aurensa kafin hankalina ya kwanta. Duk da kasancewar a lokacin kaf sa'annin haihuwarsa sun yi aure, amma shi na hana shi. Haka kuma ya hannu, ko budurwa ta yi masa magana da sunan so idan ya dawo gida sai ya sanar da ni. Ashe ashe ban sani ba, ina nan zaune a matsayin na hana aure. Malam da amininsa suna can ta bayan ƙasa suna shirya min zagon ƙasa. Ba tare da sani na ba sun haɗa Bashir da ɗiyar wurin amininsa. Sai dai wayar gari muka yi, Saminu ke sanar da ni saura kwana 2 auren Bashar da Jummai. Faɗar irin tashin hankalin da na shiga ciki ba zai misaltu ba. Musamman ganin da na yi shi ma malam ɗin kamar aikina ya daina tasiri a kansa. Kwantar da kai na sake yi tare da nuna goyon baya na 100%. Ita dai Zulaiha ta zuba idanu domin tuni ta saba da mallake tilan ɗa namijinta da ta haifa da na yi. Game da auren Bashar da za a ɗaura gobe kuwa ban ji wani ɗar ba saboda ni kaɗai na san shirin da na yi. A ranar da aka ɗaura auren Bashar da Jummala bayan an kai amarya, a ranar wani babban tashin hankalin da ya girgiza kaf mutanen wannan ƙauye ya faru. Amarya ta shiga bayan gida sai jinta aka yi shiru. Wata dattijuwa suka aika ta duba, sai dai a gigice ta dawo tana rusa kuka cewar Jummai ba ta numfashi. Lokaci ɗaya gidan biki ya koma gidan makoki. Kafin ka ce mai tuni labari ya zagaye ƙauye, amaryar Bashir da aka kawo yau ta mutu. Kowa ya shiga matuƙar tashin hankali, musamman idan aka tuna da Bashir ya jima bai yi aure ba. Sannan wannan abu ya zo ya faru. Tuni suka fara canfa shi cewar ƙungiyar asiri ya shiga tare da sadaukar da matarsa ta farko. To idan ba haka ba, menene ya hana shi yin auren tun da jimawa? Bayan kaf abokanan haihuwarsa daga mai ɗa biyu sai mai ɗa ɗaya. Wannan jita-jita ba ƙaramin daɗi ya yi min ba, musamman idan na tuna cewar yanzu fa shikenan babu wanda zai ƙara ba Bashir auren ɗiya ko giyar wake ya sha. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya a yanda na tsara ta. Su Shuhuda na da shekaru 5, wata irin shaƙuwar da na fuskanci ta ƙara shiga tsakaninta da ɗan uwanta. Sai dai wani irin farin ciki na shiga ciki, tunawa da na yi lokacin mutuwar Shuhuda gab yake da ƙarasowa. A yau ne za mu sake zaman ƙungiya domin in miƙa kyautar da na yi da hannuna. Sai dai bayanin shugaba ne ya saka jin gaba na yi mummunar faɗuwa. Lokaci ɗaya na nemi nutsuwata na rasa. Gumi ya shiga wanke min jiki tamkar an watsa min ruwa. Kyautar da kika yi bata yi mana ba, sakamakon hango wani sirri da ke tattare da yarinyar da muka yi. A halin yanzu mun canja shawara. Yarinyar nan ba ita muke so ba. Za mu tsaya har ta yi aure, abin da ta haifa na fari shi muke so. Shugaba ta ƙarasa maganar babu alamun sassauci a tattare da ita. Na rasa me zan aikata, na shiga mawuyacin hali. Ji nake anya kuwa sun gane kyautar da na yi musu? Kafin in dawo daga duniyar tunani, shugaba ta ɗora da cewar abin tsafi ya buƙaci jini, ki san duk yadda za ki yi ki samar masa da jini kafin mu tashi a taron nan. Ko da abin da ke cikin ki ne za mu ƙwata in dai baki ba da jini ba. Gabana ne yanke ya faɗi. Dama ciki gare ni, amma ban taɓa jin alamu ba. Ina ba zan iya ba da jini na ba. Sai dai in bayar da Bashir ko Shahuda, ko in ta kama ma uwarsa zan iya bayarwa. Kamar shugaba ta san me nake sakawa a zuciyata, sai jiya nai ta fashe da dariya ta ce, kada ki wahalar da kanki, Bashir dai ba zai badu ba. Za mu ɗauki abin da ke cikin abokiyar zamanki. Cikin.
Cike da jin daɗi na baro wurin taro a wannan daren. Washe gari Zulaiha ta yi ɓari wanda ya kusa saka ta rasa rayuwarta. Ba ƙaramar jinya ta yi ba kafin ta dawo cikin hayyacinta. Sai dai wasu sabbin halaye na ga Bashir ya ɓullo da su. A halin yanzu a gaban idona yake zuwa gurin mahaifiyarsa, musamman Shahuda, ko bacci take yi da ta ji muryarsa sai ta farka. Wani abu na ci min tuwo a ƙwarya, musamman idan na tuna tawa makomar. Ƙawar nan tawa ita ta sake bani shawara in an sake zaman ƙungiya in kai kukana, tunda dai Bashir ba zai mallaku ba. To a kora shi ya bi duniya kowa ma ya rasa. Haka kuwa aka yi. Da hannuna na karɓo magani, sai na bari dare yayi na barbaɗa shi a saman ɗakin Bashir. Kurciyar da aka bani ita na buɗe bakinta da ƙarfin tsiya, na tura ƙaya tare da wurga ta a sama. Fur ta ɗauki hanya. Laɓewa na yi ina jiran ganin yadda za ta kaya. A gigice Bashir ya fito, ƙafarsa ko takalma babu, tamkar wanda ake watsawa wuta a jiki, haka ya bar cikin garin ko waiwaye baya yi. Wayewar gari ta zo wa duk wanda ke cikin gida cikin tashin hankali. Wasa-wasa an nemi Bashir sama ko ƙasa an rasa. Kishiyata ta sha kuka ita da Shahuda, tamkar rayukansu za su fita. Malam kuwa ba ƙaramar kaɗuwa ya yi da wannan al'amarin ba. A wata rana da ya fita kasuwa, sai dai maido mana shi aka yi ya yanke jiki ya faɗi. Nan aka buɗe babin sabuwar jinya, domin hatta kasuwancin da yake fita komai ya tsaya. Shanun da ke gare shi dole aka kama ɗaya aka siyar domin nema masa magani. Sai dai a banza, ciwo kullum gaba-gaba yake yi babu sauƙi. Zama na yi na yi wa kaina karatun ta nutsu. A yanzu malam ya kwashe wata 6 da fara rashin lafiya, inda cikin jikina yana cikin wata na 9. Idan na bari malam ya ci gaba da jinya, to fa tabbas za a yi ta siyar da kadarorinsa ne har ya zama na gidan da muke ciki shi kaɗai ya mallaka. Zulaiha za ta mallake komai tunda ita ke da ɗa namiji. Wa ma ya sani ko mace za ta sake haifa. Dole ne in sake shiri. Da hannuna na karɓo magani na zuba wa malam a cikin fura. Kasancewar ɗakin Zulaiha yake a cikin daren na lallaɓa ta gefen labule ta yadda babu wanda zai fahimci ina wurin. Kasa kunnuwan da na yi nan na jiyo malam na faɗin, "Zulahatu, na san ina cutar da ke, sai dai na kasa hana kaina aikata abubuwan da nake miki. Na aure ki ne domin na zama gatanki, in hana dukkan wata damuwa tun karo inda kike. Ashe na tsamo ki ne daga inuwa na jefa ki rana. Ba ni da bakin da zan nemi yafiyarki, amma in ci arzikin ‘'ya'yana ina mai sake haɗa ki da girman Allah ki yafe min. Wannan ciwon na san ba zai bar ni ba. Ciwon nan ba na tashi ba ne. Na kasa zama gatanki, na kasa zama inuwar da za ta tallafa rayuwarki. A yanzu haka zan tafi ne in barki cikin tashin hankali da zallar damuwa." Ya ƙarasa maganar cikin raɗaɗin jinya. Ta ce, "Malam, na yafe maka duniya da lahira, ni ma ka yafe min. Na san ba laifinka ba ne. Abu ne idan ya faru sai dai mu roƙi Allah, sannan mu zuba ido har zuwa lokacin da gaskiya za ta yi halinta. Ba na fatan ka rasa rayuwarka ba tare da Bashar ya bayyana ba. Kai ya Zulaiha, shi ajali idan ya zo baya jira. Ko bayan ba raina, ki yi haƙuri da rayuwa. Na san wannan wahalar da kike sha a yanzu so mun taɓi ce." Maganar da yake ce ta tsaya sakamakon tarin da ya turnuƙe shi. Lokaci ɗaya numfashinsa ya fara ƙoƙarin tsayawa. Daga inda nake tsaye wani farin ciki ne ya mamaye zuciyata. Sai dai kafin na yi wani yunƙuri, Zulaiha na gani a gabana babu zato babu tsammani. "Malam zai mutu, don Allah ki taimake ni." A tare muka ƙarasa cikin ɗakin. Kalmar shahadar da muka ji malam ya yi ita ce ta tabbatar mana da ya amsa kiran mahaliccinsa. Yanke jiki Zulaiha ta yi, har cikin raina ba ƙaramin daɗi na ji ba. Ina ma a ce ita ma Zulaihan ta take wa malam baya. Kukan da ya ci ƙarfinta ne ya saka ta kasa ci gaba da maganar. Alhaji Bashir kuwa kuka yake yi cike da ƙunar zuciyar halin da mahaifiyarsa ta tsinci kanta. Duk wanda ka kalli fuskarsa a wurin, daga masu share hawaye sai masu sauke ajiyar zuciya. Ta ce, "Na san zuciyoyinku za su fara tambayar wace ce wannan aminiyar tawa wadda na ƙi faɗar sunanta. To ba kowa ba ce face Inna, ko kuma in ce muku Binta." Ta ƙarasa maganar tana nuna Inna da hannunta. Lokaci ɗaya jikin Inna ya haurawar mazari. Ƙafafunta kasa ɗaukar ta suka yi, babu shiri ta yi zaman da ɓaro a ƙasa. Hannuwa ta ɗora a ka tare da rusa ihu. Ɗan Inna da ke gefenta shi ma ƙafafunsa kasa ɗaukarsa suka yi. Zaman ‘yan bori yayi a ƙasa, kansa ya kulle ya ma kasa magana. "Ubangiji ka sa mafarki nake yi. Ka sa ba gaskiya ba ne." Ya ƙarasa maganar tare da dafe kansa da ya ji na juya masa lokaci guda. Inna Zulai ce ta ci gaba da bayar da labarin. Ta ce, "Bayan mutuwar malam, na handame dukkan wata dukiya da ya mallaka. Ba a yi mana rabon gado ba har sai da na haihu. Nan ma ɗin dai mace ce na haifa, tunda jini na na haihuwar mace ce, amma fa ba haka raina ya so ba. Na so a ce na haifi namiji ne, ta yanda zan ji daɗin kwashe dukkan wata dukiya da ya bari. Ranar suna yarinya ta ci suna Nuzula. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, Haka na je na samu wanda zai raba mana gado. Na yi masa alƙawarin kuɗi masu yawa idan yayi yadda nake so. Yanda muka tsara komai hakan ce ta kasance. Hatta gidan da muke ciki kaso na yafi na Zulaiha yawa nesa ba kusa ba. Gardama na yi akan tun da Bashir ya ɓata a cikin kasansa za a raba shi biyu, a bata kashi ɗaya. Wa ma ya sani ko ya mutu. Tun kafin ta gama ta kaba na saka aka ja mana doguwar katanga a tsakaninmu. Ashe ashe dukkan abin da na aikata yana dawowa kaina ne ba tare da na sani ba. Na rasa Talatu, sannan ita ma Nuzula na rasa ta. Ni na san hakki ne ya saka Nuzula ita ma ta shiga duniya bata ko waiwaye ni ba. Binta, dukkan wani abu da ya faru da ni ke ce sila. Ke ce wacce take ziga ni tana ingiza ni. Kin kai ni kin baro ni. Na sani ƙarshe na ba zai taɓa yin kyau ba. Yau ga waɗanda muka jima muna cuta muna zaluntar su. Su ne suka zama ababen sha'awa. Ta ƙarasa magana tare da fashewa da kuka. Ita ma inna kukan take yi tamkar za ta sheɗe. Kowa a wurin kallonta yake yi cike da zallar mamaki. Wannan shi ake kira ana zaton wuta a maƙera sai kuma ta tashi a masaƙa. Zulai, kin cuce ni, kin cuci rayuwata. Kin buɗe sirrin da muka jima da yin rami muka rufe. Shin kin manta ni na fita daga ƙungiya na bar ta bari na har abada? Baki kyauta min ba, domin kin saka zargi a zukatan dukkan wanda ke gurin nan. Ta ƙarasa maganar cikin zallar tashin hankali kafin ta ɗora da cewa, ku yarda da ni. Tuntuni na fita daga ƙungiya tun kafin ta yi wannan ƙarfin da take da shi a yanzu. Zulai, na haɗa ki da girman Allah, ki sanar da su gaskiya, a yanzu ni ba 'yar ƙungiya ba ce. Abin da ya shigar da ni da farko ina samun sa na fita a ciki. Duk da na san ka'idar fita a ciki tamkar gayyato wa kanka mutuwa ne. Samun haihuwa ta kai ni ciki. Kuma tunda na samu ɗan inna na tuba na fita daga ciki. Allah na tuba, na yi nadamar shiga wannan ƙungiyar da na yi. Kukan da take yi ne ya saka tausayi a zuciyar dukan wanda ke gurin. Malam ne ya fara faɗin, baiwar Allah, kin yi kuskure. In dai har zaki iya shiga ƙungiyar asiri tare da mantawa Allah shine ke bada haihuwa, sannan samu da rashi duka nasa ne, da kin hutawa rayuwarki. Allah ya rubuta zaki samu cikin ɗanki, lokaci ne ya tsara miki na faruwar hakan. Sai dai kin yi garaje ta yadda kika sadaukar da imaninki. Lokacin samun haihuwarki da yayi sai kika ɗauka bokaye ne suka baki. Hakika in dai yanda kika faɗa kin fita da jimawa kin bar ƙungiya, to Ubangiji yana karɓar tubar bayansa. Kururuwa gami da ihun Inna Zulai ne ya saka dukkan wanda ke cikin gidan firgita. Ba ni ɗaya bace, ku haɗa da Binta. Shin kun manta ita da jimawa ta yi wa ƙungiya bore? Kada ku kashe ni, na roƙe ku. Inna Zulai ta ƙarasa maganar tana birgima a cikin ƙasa. Hatta malam da ke wurin wannan lamari ya taɓa masa zuciya. Inna kuwa hankalin ta ƙara tashi yayi, musamman idan ta tuna ita ma fa ta taɓa rayuwa a cikin ƙungiyar nan a baya. Idan suka gama da Zulai, ƙila kanta za su dawo. Wata irin ƙura Zulai ta tayar, sai da ta kai sun fara rufe bakunansu da hanci. A gaban idonsu Zulai ke fusgar naman jikinta tare da kururuwar neman agaji. Kafin ka ce mai ta fita daga gidan cikin azababban gudu daga ita sai buji. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.